Shagon Shamsham na dada, shagon mata saka zai tafi da shi da shagon Shamsham. Dole banki zai yi dambe da dogon da Takwasara a ranar Asabar. Gagarumin biki ne wanda aka shirya kuɗin shiga.
Alhaji Jamilu Investment Kwari Market, gashi nan insha Allah rabi za ku gan mu tare da shi a wannan guri.
Kwastomomi wanda suke nesa, wato za su iya bugo muku waya kuma su sai kaya ba tare ma da za su zo suka tura muku kalar kayan da kuke so, za ku iya tura musu da shi?
Eh, alhamdulillah, yanzu haka ma tana faruwa, tunda muna da kwastomomi a wajen Najeriya ma da kuma cikinta. Duka suna mu'amaloli da mu ɓangaren siyan kaya. Wasu ma dai ba a ga juna ba, haka ake mu'amalar. Za a tura duk inda kake da buƙata, kuma cikin farashi mai sauƙi, ba tare da kai da za ka yi amfani da kayan ka samu matsi gurin mallaka abun ba.
Gaskiya ne. To a Alhaji Jamilu, na ga kwastomomi wasu ma daga gefe, in ce da kuma ainihin abokanan aikin ka wanda kuke ciki insha Allah rabi.
Hakika, salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Mun yi babban tanadi ga dukkanin wani wanda yake siyan kayanmu daga Najeriya ne ko cikinta ne ko ma dai daga ina ne. Insha Allah muna da kyautata mu'amala da kwastomominmu. Kuma muna sayar da shadda abin da ya shafi yadi 1, 2, 3 har zuwa 10, 7, 6, duk muna bayarwa. Saboda mu kayanmu gaba ɗaya muna yanka su ne pieces. Ba za mu ce sai yadi 10 ba. Kuma insha Allah in ka zo, kamar yadda mai gida ya yi bayani cewa za ka samu farashi mai rahusa, to insha Allah ba matsala, za ka samu wannan farashi mai rahusa. Kuma ni ina zaune ne a shagon gidan gareji, ni nake manajin ɗin shagon gidan gareji of Chess, shago mai lamba 166. Sannan kuma kamar yadda ya bayani, muna da shago a gidan Aramma, muna da shi a gidan Liman Bala. To da haka dai muke kira ga kwastomomin, ya kamata su motsa su samu su ma su zo su samu wannan garaɓasa da mai gida ya fitar ta wannan wata mai albarka.
Mu tafi dambe boka, kana da dambe da bahagon wanca ranar Asabar. Na dada, kana da dambe da kai da dogon inda biyu wannan biyu za ka tafi dambe da dada shago na bahagon inda guga zaki tsoron nami ranar Asabar.
Ga damban nan tsakanin ɗan Alaji da ɗan Alin Batin Sarka a nan jihar Katsina, an taka wasa.
Lokaci ɗan gida Alhaji da alin matar saka, ɗan gida Alhaji da alin matar saka.
Waziri, kada su sha muku kiɗa a kan banza, sai an ɗauki wata sannan Baba Audu a duka jiki. Baba Audu ya ce sai a bada kalangan. Alin ba ta isar ka da ɗan gidan Alhaji, alin ba ta isar ka da ɗan gidan Alhaji, alin ba ta isar ka da ɗan gidan Alhaji, alin ba ta isar ka da ɗan gidan Alhaji. Ɗan da ba koma gefe, ɗan da ba a koma gefe, ɗan da babu kokowa, a koma gefe, a koma gefe, ɗan da ba.
Kwastomomi wanda suke nesa, wato za su iya bugo muku waya kuma su sai kaya ba tare ma da za su zo suka turo muku kalar kayan da kuke so, za ku iya tura musu da shi.
Eh, alhamdulillah, yanzu haka ma tana faruwa, tunda muna da kwastomomi a wajen Najeriya ma da kuma cikinta. Duka suna ma'amaloli da mu ɓangaren siyan kaya, wasu ma dai ba a ga juna ba, haka ake ma'amalar, za a tura duk inda kake da buƙata, kuma cikin farashi mai sauƙi, ba tare da kai da za ka yi amfani da kayan ka samu matsi gurin mallaka abun ba.
Gaskiya ne. To a Alhaji Jamilu, na ga kwastomomi wasu ma daga gefe, in ce da kuma ainihin abokanan aikin ka wanda kuke ciki, insha Allah rabi.
Hakika, salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Mun yi babban tanadi ga dukkanin wani wanda yake siyan kayanmu daga Najeriya ne ko cikinta ne ko ma dai daga ina ne. Insha Allah muna da kyautata mu'amala da kwastomominmu. Kuma muna sayar da shadda abin da ya shafi yadi ɗaya, biyu, uku har zuwa 10, bakwai, shida, duk muna bayarwa. Saboda mu kayanmu gaba ɗaya muna yanka su ne pieces. Ba za mu ce sai yadi 10 ba. Kuma insha Allah in ka zo, kamar yadda mai gida ya yi bayani cewa za ka samu farashi mai rahusa, to insha Allah ba matsala, za ka samu wannan farashi mai rahusa. Kuma ni ina zaune ne a shagon gidan gareji, ni nake manajin ɗin shagon gidan gareji Up Chase, shago mai lamba 166. Sannan kuma kamar yadda ya bayani, muna da shago a gidan Aramma, muna da shi a gidan Liman Bala. To da haka dai muke kira ga kwastomomin, ya kamata su motsa su samu, su ma su zo su samu wannan garaɓasa da mai gida ya fitar ta wannan wata mai albarka.